Faɗin maganan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam baya yi sai yana cikin tsarki. Kana tunanin kanka ni da kai wajen girmama maganan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, mutumin da yana karantar da hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kunama za ta harbe shi harbi 17 ya ki motsi. Harbi 17, mun kyankyaso ma zai sa mu tashi daga wajen Abuja. Kyankyaso zai sa mu tashi da gudu. Harbi 17 yana tsaye yana natsa yana saboda yana karantar da hadisin Annabi sallallahu alaihi wa sallam. Mutumin da yake da irin wannan ladabin ga sunnan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shine zaka yi tunanin zai ganganci. Wato ƴan uwa, ina son mu fahimci wani abu. Fuqaha ɗin nan, in ka ji an ce Imamu Malik, al-Imamu Shafi'i, al-Imamu Ahmad ibn Hanbal, al-Imam kaza, zan baka misalin bambancin mu da su, amma kila misalin ya fi haka. Bambancin mu da su ya kai bambancin profesa a fanni da ɗan play group. Wallahi wallahi ya fi haka. An fahimta? Saboda haka ba wai in ka ga hadisi sun ce maka ga kuma abin da suka yi fatawa a kai, to in ka san dalilin kar ka ɗauka kawai shikenan. Na'am, Imam Shafi ya ce idza sahha al-hadithu fa huwa madhhabi, amma fa ma'aunansu na ingancin hadisin, yanzu kamar da kace annabi yayi, to misali annabi yayi, amma hadisin khabarul ahad, khabarul ahad wajen malaman hadisi hadisi ne ingantacce, amma wajen malaman fiqh, na'am hadisi ne ingantacce har a wajen malaman fiqh, amma fa wajen aiki da shi sukan iya kaddamar da wasu abubuwa a kan shi, saboda zanniyi ne, mutum ɗaya ne ko biyu suka ruwaito daga mutum ɗaya, daga mutum ɗaya haka zuwa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka su a wajen su subutin shi zanniyi ne, wajen wasu suna ganin qat'iyyu subut ne. To sai kuma ga mutanen Madina gaba ɗaya zamanin Imam Malik tsakanin shi da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam shekara 100 da ɗan kaɗan. Sai ga wato ina ce ɗarin ma daidai ne, saboda daga wafatin Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam zuwa haihuwan Imam Malik bai ma kai shekara 100 ba. Sai ga mutanen Madina a wannan lokacin mun san su kuma da hirsin su da tsayawa akan sunna, sai ga su dukansu suna wani abu. Sai kuma ga hadisi ya zo saɓanin wannan, kuma duk garin ga abin da ake, kuma abin ƙila min mata ummu bihil balwa ne. Kaman kiran sallah, sai a ce ana kiran sallah ana as-salatu khairu minan naumi a kiran sallah na biyu misali. Sai wani ya zo ya ce maka ga hadisi ya inganta a na ɗaya ake yi. Ka kalla Imamu Malik tsakanin shi da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shekara 100, kuma a ce an sami wani lokaci tsakanin har fa aka haifi Imamu Malik ya girma da ragowar sahabbai, bai dai haɗu da ko ɗaya ba shi saboda ba su gari ɗaya, amma akwai ragowar sahabbai. To kuma sai a ce duk waɗanda Imamu Malik ya haɗu da su almajiran manyan sahabbai ne, sai a ce duk waɗannan mutanen ba su tuna lokacin da aka canza kiran sallah wanda kullum sai an yi as-salatu khairu minan nawmi, kullum sai an faɗe ta, kuma ba su tuna ran da aka canza aka daina yi a na farko aka koma yi na ƙarshe ba, sai Imam Malik ya taso ya ji ana yi a na ƙarshe a garinsu, kuma ba wanda ya ruwaito ga ran da aka daina, sai wani hadisi na mutum ɗaya sai ya ce maka a na farko ake, sai Imam Malik ya bar wannan tarayyar mutanen saboda hadisin mutum ɗaya, sai ce ba zai bari ba. Wannan aikin mutanen Madina ɗin, tunda ba a ruwaici ga ran da, dan da an canza wata rana da ana yi a na farko sai aka dawo a koma yi na biyu, to da an ruwaita. Shi ne ake cewa min mata ummu bihil balwa, ba zai ɓuya ba. An fahimta? Saboda haka sai ya ce a na biyu za mu yi, saboda a shi muka samu ana yi. An gane wannan? To balle kuma da abubuwa da yawa tare da wannan akan kiran sallan Bilal da kiran sallan Ibn Ummi Maktum da sauransu. To haka ne ba shine ba ke nufi da amalu alil Madina, ko ya zama yana da abin da yake kira alqiyasul jali, sai a ce Imam Malik ya bar hadisi ya bar kaza. Ai a hankali fa, wallahi mutanen nan sun wuce yadda muke zato a hirsinsu da bin sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam.
Mutumin da hadisin ma baya faɗi sai a alola da tsarki. Faɗin maganan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam baya yi sai yana cikin tsarki. Kana tunanin kanka ni da kai wajen girmama maganan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, mutumin da yana karantar da hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kunama za ta harbe shi harbi 17 ya ki motsi. Harbi 17 mun kyankyaso ma zai sa mu tashi daga wajen a guje. Kyankyaso zai sa mu tashi da gudu. Harbi 17 yana tsaye yana natsaye yana saboda yana karantar da hadisin Annabi sallallahu alaihi wa sallam. Mutumin da yake da irin wannan ladabin da sunnan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shine zaka yi tunanin zai ganganci. Abin yana da faɗi da zurfi wallahi. Allah ya taimake mu.
Tambaya na dangane da ɗawafi, mutum yana alaula, wai yana ɗawafi sai alaular shi ta karye.
To ka'idan dai malamai shine zai je ya jaddada alola ya sake ɗawafi. Amma wasu malamai yanzu sun saba da wannan, wasu wata zan ce jamhur, wannan shine kaulin jamhur. Alola sharaɗi ne na ɗawafi. Amma wasu sun tafi akan saɓanin haka, suna ganin ba wani sharaɗi. Kawai alolan sharaɗi ne na wannan sallar raka'a biyu da za a yi, ba wai ɗawafin ba. Da haka a ganin su kawai in ya jaddada alola zai gina akan abin da ya wuce, kawai ya ƙarasa ɗawafinsa ya je ya kammala ya yi sallansa.
To akar kula daman kan ginawan sun ƙayyade awoyi ne ko kwanaki ko sun bar shi ƙofa buɗe?
A ƙofa buɗe ai, to tunda ginawa ne kaddara abin da gwargwadon abin da zaka je kai alola ka dawo. Ko ba haka ba?
A ihram ɗinka ka samu wannan dama.
In akwai sunna a tufafi, ai ihrami ya fi zama sunna a tufafi.
Na'am.
Ka sa ihrami ma ya fi zama ka yi shigan sunna ma.
Na'am, na'am.
A matsayin tufafi.
Na'am.
Ko ba haka ba?
So babu laifi kai din.
A'a, Yanzu a nan garin in kawai na koma in ɗaura izar ɗina a ƙasa, in sa rida ɗina a sama in fito, na yi laifi? A'a, to kuma sai zan shiga harami na yi haka zan laifi? Sa yawanci in suka yi wannan tambayan nakan ce si mura'ati almar'u faqihu nafsihi, si mura'ati da yanayin wajen ɗawafin a wannan lokacin. Idan suka lura wajen ɗawafin ba jama'a, ba za su takura kowa ba, ko suka lura cewa in sun shiga ɗin ba za su yi mubayaɗan wani ba, to kenan a sashin tufafi ne shi ma wannan, sai sa tufafin su je su yi tawafin su. Amma in muka lura fa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam fa bai baya yawaita dawafi, duk da sunna ne yawaita dawafi, abu ne da aka umurne shi, amma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama dawafi uku yayi a lokacin hajjatul wada sallallahu alaihi wa sallam, daga tawaful qudumi sai tawaful ifadati sai tawaful wada'i. To in ka sami waɗannan,
Sai da ya gama hutawa ya bacci da daddare sai ya ce bari ya je ya sauƙi.
Abin da ya dace shine farkon ahadinka da Makka ya zama zuwa yin umra ɗin. Amma saboda yanayin zamani yanzu, kila ma akwai wani bukin da ake yi misali na lokaci, kila akwai yanayin zahma na jama'a, ko akwai yanayin lokacin da ka zo, wasu uzururruka dai wanda za su iya sa baka da yadda zaka, ko gajiya, matsanancin gajiya, kana son ka yi umran nan da nishaɗi, kuma ka zo da matsanancin gajiyan da ba za ka iya ba, to duka waɗannan uzuri ne, sai ka je ka huta ɗin ka dawo ka yi umran.
A wannan tahiyatul masjid ɗin nan tsakanin magriba zuwa ma'ana
kafin sada iqama magriba.
Kafin Annabi sallallahu alaihi wasallama yayi, shine tambaya na.
Annabi sallallahu alaihi wasallam bai yi ba, amma ya zo a hadisi cewa ya ga an yi bai hana ba. Amma sallallahu alaihi wasallam ba wani hadisi da yake nuna cewa yayi. A sani na, Allahu alam. Na'am, akramakallah.
Assalamu alaikum.
Akramakallah, ni fa ba ina cewa ne ba za a yi ba. Na faɗa mutane kawai mazhaban malikiya ne. Na faɗa mutane fatawan mazhaban malikiya ne. So ban shiga cikin shin za a yi ko ba za a yi ba. Ban shigo cikin wannan karatun ba tukuna. An fahimta? Yawa, kawai na faɗi matsayin malaman malikiya akan wannan matsala.
Na'am.
So shi kuma menene za a yi ko ba za a yi ba? Saboda haka wannan kamar yadda ka faɗa mukhassas ne da wasu abubuwa. To kuma su malaman malikiya suna ganin cewa ba za a yi ba bayan magriba saboda dalilin da muka ambata.
Akar.